المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 14 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 Hijiriya, wanda ya dace da 5 ga watan Afrilu, shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi a darasi na 14 a cikin tafsirinmu na Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan gari mai albarka na Kumo, Akko Local Government, jihar Gombe, Nigeria. Yau za mu tashi farkon surar, wato Suratu Ash-Shu'ara. Suratu Shu'ara'i ita ce sura ta 26 a cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma a cikin tsarin rubutun wato shi Alkur'ani, mushaf Alkur'ani kenan. A jerinta a saukan surori da suka sauka, Allah ya saukar da ita ne bayan Suratul Waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Sai da aka saukar da idza waqa, sai aka saukar da ita wannan surar Shu'ara, kamar yadda Imam Suyuti yake faɗa a cikin Al-Itqan. Kuma ita ce kenan sura ta 26 fi tartibin nuzul kenan. Imam al-Qurtubi ya ce hiya makkiyya, Suratu Shu'ara'i sura ce 'yar Makka fi qaulil jumhur. Imam Muqatil ya ce a cikinta akwai ayoyi 'yan Madina, a musamman waɗanda aka ambaci kalmar shu'ara ɗin a ciki. Awalam yakul lahum ayatan an ya'lamahu ulama'u bani Isra'il, ita ma madaniya ce. Ibn Abbas da Imam Qatada suka ce Suratu Shu'ara dukanta sura ce makkiya, amma banda ayoyi huɗu a cikinta wanda su a Madina aka saukar da su, tun daga faɗin Allah wa shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun har zuwa ƙarshen surar gabaki ɗaya. Kuma tana da ayoyi 227, ayoyi 227, a wata riwayar da 26. Suratu Shu'ara'i tana da suna bayan Shu'ara'i ɗin. Bayan Shu'ara'in ana ce mata Suratul Jami'a. Malamai sun yi ta magana cewa me hikimar ce mata Suratul Jami'a. Suka ce don ita ce surar da ta harhaɗo maganganu da bayanai akan abin da ya shafi isoshin annabawa da labaran gwagwarmaya da suka yi ta yi da mutanensu. Kuma ita wannan sura ɗabi'arta, majoratin abin da take tattaunawa a kai shine wato kisar annabawa. Shine mafi rinjayen abin da take karantawa, kisar annabawa. Kuma daga cikin surorin, daga cikin sunanakinta ana ce mata Suratu Tasimim. Suratu Tasimim. Kaga Suratu Shu'ara'i, Suratul Jami'a, Suratu Tasimim, duk sunanakinta ne gaba ɗaya. A farkon surar ta yi bayani akan matsayin Alkur'ani mai girma, kamar yadda Alarama zai karanta mana insha Allah za mu ji. Kuma ta yi bayani akan matsayin mushrikai, a kafirai makiya Allah, dangane da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma ta zo ta yi magana akan kisar Annabi Musa tare da Fir'auna, kuma tare da Banu Isra'ila har yanzu. Ta yi magana akan kisar Annabi Ibrahima da mutanensa. Ta yi magana akan kisar Annabi Nuhu shi ma da mutanensa. Suratul Shu'ara ta yi magana akan kisar Annabi Hudu shi ma da mutanensa, da kisar Annabi Salihu shi ma da mutanensa, sannan da kisar Annabi Ludu da mutanensa, da kisar Annabi Shu'aib da mutanensa. Duka waɗannan annabawa insha Allah za mu zo mu bi ta kansu da bayanin da surar ta yi a kansu. A ƙarshe-ƙarshen surar ta yi magana akan mala'ika Jibrilu dangane da saukowa da ya da Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Sannan surar ta yi magana ana akan rarrashi ga nan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, rarrashi da ta'aziyya a gare shi saboda a ƙaryata shi da kafirai da mushrikai suka yi ta yi. Kuma ta gaya masa irin abin da ta yi tanadi ga duk waɗanda suke faɗa da shi, kamar yadda surar ta kwaɗaitar da shi ya faɗakar da danginsa na kusa da shi da kuma muminai. Kuma surar ta yi bayani cewa duk wanda ya bi annabi yana da nasara insha Allah. Kuma ta tsoratar da duk wanda ya saba masa yana da mummunan makoma. Da ƙarshe Allah ya rufe da faɗinsa, illal ladina amanu wa amilu salihati wa zakaru Allah kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu fa sayalamu alladhina wa sayalamu alladhina zulimu ayya munqalabin yanqalibun. A surar tana da gajejjerun ayoyi. Suratul shu'ara tana cikin sura mai gajejjerun ayoyi, kuma tana ɗauke da topics na surorin Makka. Yawanci abinda surorin Makka suke tattaunawa, ita ma ta tattauna a kansu, na kafa hujja akan samuwar Allah shi shi kadai. Yawanci surorin Makka suna magana akan samuwar Allah shi shi kadai, da kuma magana dangane da tashi alkiyama, da magana akan gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sura ta yi magana akan gajiyawar kafirai, ba su isa su kawo irin Alƙur'ani ba, ko kuma gajiyawarsu da inkarin Ƙur'ani da musanta Alƙur'ani da suke yi cewa Ƙur'ani ya fi ƙarfinsu. Kuma Allah ya yi bayani a cikin surar cewa za su gamu da fushin Allah tunda suka ɗauki gabarar yaƙi da Alƙur'ani. Kuma surar ta yi magana cewa wannan Ƙur'anin fa daga Allah yake, ba daga wajen wani ba, kamar yadda take da uslubi na targhib da tarhib, kwadaitarwa da kuma tsoratarwa, kwadaitar da muminai su aikata aiki mai kyau, tsoratar da mushrikai akan mummunan makoma da za su fada gare shi idan suka ci gaba da shirkarsu da kafircinsu. Surar an rufe ta da kamar yadda ake yawan maimaitawa a ciki, inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Kowace kissa Allah ya kawo, to a ƙarshen kissan za ku ji Allah ma zai karanta mana inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wannan irin wannan inna fi dhalika la'aya wa ma kana aktharuhum mu'minin sau takwas Allah ya maimaita a cikin surar, sau takwas. Allah ƙara manzon Allah daraja, Allah ƙara annabi daraja, Allah ƙara masa matsayi da Allah ya sauka masa da wannan sura ko wannan Alƙur'ani gaba ɗaya kuma ya karantar da mu. Allah ramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Allah madaukakin sarki ya buɗe da surar da faɗinsa tasimim. Waɗannan su ne alhurufu alhija'iyya Ko al-huruful muqatta'a fi awa'il suwari, wanda da yawa mun ta magana a kansu a surorin da suka gabata, suratul Baqara, suratu Taha, suratu, ga sunan dai surori da yawa da muka yi ta magana akan yaya Allah ya kawo su da wannan tsari. Allah ya ce tasimim. Mafi rinjayen abin da malamai suke faɗa shine Allah shi ya barwa kansa sani dangane da waɗannan kalmomi, ma'ana ma'anar waɗannan kalmomi. Wasu malaman suka ce sirri ne na Alƙur'ani, kowane abu da ka sani yana da sirrinsa. Sirrin Alƙur'ani shine waɗannan kalmomi. Tilka ayatul kitabil mubin, ai waɗannan ayoyi ne na Alƙur'ani waɗanda suke bayyanannun ayoyi. Albayyinu, alwadihu, aljaliyu, ayoyin da suke sun fito fili ƙarara dalla-dalla, wanda suke bambancewa tsakanin ƙarya da gaskiya da kuma ɓata da shiriya. Allah ya fara magana akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa la'allaka bakhi'un nafsaka, la'allaka, la'alla ko kamar kai zaka halakar da kanka ne. Kalmar bakhi'un nafsak tana nufin halakar da kai don ba su yi imani da kai ba. Zaka halakar da kanka ne don ba su yi imani da kai ba. Idan mun ɗauki fassarar la'alla ɗin istifhamiya ce, tambaya ce. Wato baƙin ciki da damuwa da ɓacin rai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake ciki dangane da waɗannan mushrikai kai da kafirai da suka ki imani da shi, shine Allah yake tambayansa, kashe kanka za ka yi saboda ba su yi imani ba da kai, ko kamar dai ka kashe kanka saboda ba su yi imani ba da kai. Wannan rarrashi ne daga Allah zuwa ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda waɗannan kafirai ba su yi imani da shi ba. Kamar can inda Allah ya ce da shi wala tadhhab nafsuka alaihim hasarat a cikin Fatir, da faɗin sa fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Bakhi'un nafsaka tana nufin qatilun nafsaka, bakhi'un nafsaka tana nufin muhlikun nafsaka, kamar ka halakar da kanka ko ka kashe kanka. Allah ce inna sha'nu nazil alaihim minas sama'i aya, idan mun so za mu saukar musu aya daga sama. Fa dhallat a'naquhum laha khadi'in, wanda dole dole za su kankan da kai, su sa ta sa dole dole su yi imani da kai a dole. Shine fa dhallat a'naquhum laha khadi'ina, ay law shi'na la anzalna ayatan tattaruhum ila al-imani qahran, da sai mun sauka musu da wata ayar da za ta sa dole sai sun yi imani da kai. Amma Allah ya ce ba mu yi haka ba, li'annana nuridu min ahadin la nuridu min ahadin illa al-imana al-ikhtiyari. Allah ya ce ba ma son wani ya imani da mu sai a zaɓinsa, a ra'ayinsa. Amma in nasha nunazzil alaihim ayatan min as-sama'i fa dhallat a'naquhum laha khadi'ina. Allah zai iya wani abu da zai sa dole su imanin, to amma baya so yawa mutum tilas. A'a, wa hadainahu najdain, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Kowa ya zabi. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Da Ubangijinka ya ga dama, da duk wanda suke cikin bayan ƙasa da sai su yi imani. Afa anta tukrihun nas hatta yakunu mu'minin? Yau kai za ka yi wa mutane tilas ne sai sun zama masu imani duka gaba ɗaya? Walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da Ubangijinka ya ga dama, da sai mai da al'umma duk su zama al'umma ɗaya. To amma Allah ya ƙyale mutane, kowa yana da choice, kowa yana da zaɓi.
Mutum ya zaɓi abin da ya ga dama, ya zaɓi abin da yake so, dan hujjarsa albaligha ta tabbata tsayu ala khalqihi, akan halitta ta sa, bi irsali rusuli ilaihim, ta hanyar aiko musu da manzanni, wa inzalil kutubi alaihim, da kuma saukan musu littafi akan su. Wa ma ya'tihim min dhikrin min ar-rahman muhdathin illa kanu anhu mu'ridin. Babu wani ambato da zai zo musu daga ar-rahman, shine Allah, muhdathin, sabon sauka shine muhdathin, face sun kasance masu kau da kai gabarinsa. Abinda ake nufi, kullama ja'ahum kitabun min as-sama'i a'rada anhu aktharun nas. Ai duk lokacin da wani littafi ya zo musu daga sama, da yawa daga cikin mutane sai su kau da kai, su ƙi su imani. Allah ya ce wa ma aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Da yawan mutane, ko da kai kana kwaɗayin haka ya manzan Allah, ba za su yi imani ba. Ya hasratan alal ibad, ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. A wata ayar, hasara akan bayi, babu wani manzo da zai zo musu face sai sun yi izgilanci da shi. To wannan ɗabi'ar su ce, halin su ne waɗannan mutane kafirai da Allah ya buɗe mana wannan sura da bayani irin yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shiga damuwa da kuma bacin rai akan kamar zai halakar da kansa saboda ba a yi imani da shi ba. Wannan yana nuna Annabi yana so a yi musulunci sallallahu alaihi wa sallama. Abin da ake nufi da wannan ayoyi nan ayoyi da malam ya karanta mana, Annabi ya haɗu da almu'anidin wal mu'aridin, mutane masu taurin kai, masu saba masa, jayayya da shi. Suna ce masa su ba su yadda Alƙur'ani daga Allah yake ba. Suka ce wannan ƙur'anin haɗe-haɗe ne kawai na zartuntukan mutane da suke yi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce musu, idan har shakka kuke yi wannan Alƙur'anin ba daga Allah yake ba, to ku kawo irinsa mana, ku kawo surori guda 10 irinsa, ayoyi guda 10 ko sura ƙwaya ɗaya, amma ba su iya ba. Walla in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi mithli hadha alquran la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Da a ce mutane da aljanu duka za su haɗu su yi tarayya, wallahi ba za su iya zuwa da irin Alƙur'anin ba, ko da za su yi tarayya ga baki ɗayansu su nemi taimakon juna da aljanu da mutane, wallahi ba za su iya zuwa da ainihin wannan Alƙur'ani ba. Da haka Annabi, karka damu, fala tazhab nafsuka alaihim hasarat. Ayyuhar rasul, karka kashe kanka, ay la tuqatil nafsak, karka kashe kanka hamman wa ghamman, saboda baƙin ciki da bacin rai akan abin da waɗannan mutane suka nuna maka. Waɗannan ayoyi mun saukar su ne gare ka ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a bisa gwargwadon hikimar mu da nufin mu. Su ne ayoyin Alƙur'ani wanda suke fili dalla-dalla, suna ɗauke da shiriya. Malamai sun yi magana dangane kalmar la'alla la'alla ɗin nan har magana uku, kamar yadda na fara bayani. Wasu suka ce wannan lafazin na la'alla, la'allaka, tana nufin at-tarajji ne fil mahbubi wal ishfaqi fil mahzur, kwaɗayin samun wani abin da ake so da kuma jin tsoron wato abin da ko wato tausayin kar mutum ya faɗa cikin wani abin da ake tsoro. Abu Hayyan a cikin tafsirinsa ya ce tausayawa Annabi ake yi sallallahu alaihi wasallam, aka ce la'allaka, tausayinsa Ubangiji yake, ana dai kashe kanka za ka yi saboda ba su yi imani ba. Wasu kuma suka ce la'allaka ɗin nan na hani ne, karfa ka kashe kanka, la tabkha nafsak, Kar ka kashe kanka saboda ba su yi imani da kai ba. Fala tazhab nafsuka alaihim hasarat, shine ke fassara mana wannan wato la'alla din. To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna inda muna so a dolen dole za mu sa su yi imanin, kar ka damu. Amma sunnar mu ta gabata cewa mu mun fi son mutane ne su yi imani a bisa son ra'ayinsu. La ikraha fi dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Ba a yi wa wani tilas a ce dole dole sai ya shiga musulunci. A ana so mutum ya shiga ne tawa'iyya, yana so da ra'ayinsa, ba wai an yi masa tilas ba. Sannan Allah ya bayani irin halin da suke ciki na musu da jayayya da Alƙur'ani. Duk lokacin da Ƙur'ani ya zo musu sabon sauka, wallahi sai sun kau da kai iradan tamman, su rabu da shi, su nuna kamar ba da su ake ba, illa kanu anhu mu'ridin. To shine Allah ya ci gaba da bayani, faqad kazzabu.
فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Haƙiƙa sun ƙaryata, amma da sannu Allah zai kawo musu labarin abin da suka kasance suna yin izgilanci da shi. Ai sun ƙaryata abin da ya zo musu na gaskiya, amma da sani da sannu za su san naba a hadal at-takzib, labarin wannan ƙaryatawa. Kuma Allah ya faɗa a wani gurin, wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Sannan Allah ya bayani akan girman wato mulkinsa da isarsa da buwayarsa, duk da cewa sun saba wa annabinsa, sun ƙaryata littafinsa, amma shine mai ƙarfi, mai iko, alƙadiru al'azimu alladhi khalaqa al-arda, shi ya halicci ƙasa gaba ɗaya, kuma ya fitar da dukkan nau'i nau'i na tsirai da halittu gabaki ɗaya. Tsiro ne, dabbobi ne, 'ya'yan itace ne, duka Allah ya yi wannan. Inna fi zalika la aya. Na'am.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Yanzu ba sa gani nawa nawa ne muka fitar nau'i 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 na halitta, kuma zauj aka fitar da itace a cikinsa akwai namiji da mace, aka fitar da shi kansa namiji akwai namiji da mace, aka halicci dabbobi akwai namiji da mace. Wannan Allah yana kunyata su ne akan wato rashin fahimtar su dangane da abubuwa na wa'azi da Allah ya ajiye a wannan bayan ƙasa. A cikin wannan Alƙur'ani ya ce, awalam yarau ila al-ardi, yanzu ba su dubawa zuwa ga ƙasa, kam ambatna fiha, nawa ne muka tsirar a cikin ƙasa ɗin nan. Wannan istifham ne lil inkari wa tawbih. Sun makance an mazahiri ƙudratillah, ba su ganin ikon Allah da rahamar Ubangiji da tausayin da yake musu. Yanzu idan su baya nuna musu tsirrai daban-daban da Allah ya fitar a bayan ƙasa, kuma ya fitar min kulli zaujin asnaf, sinfi sinfi, wa anwa, nau'i nau'i, ba za a iya ƙididdigewa ba na tsirrai. Alkarimatul jamilatu, masu karamci, masu kyau, manya-manya, masu matsayi, kuma muka fitar da duk halittun namiji da mace. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Komai Allah ya ce akwai namiji da mace dan kuwa astu. Wannan aya tana tsoratar da mu ne da kuma kunyatar da su akan kau da kai da ayoyin Allah, al'ayatu tanziliya kenan, da Allah ya saukar a bayan ƙasa ba su wasu ba. Kuma ana kwaɗaitar da su akan ta'ammuli fi ma fawqa al-ardi, dangane da abin da yake a bayan ƙasa na tsirrai daban-daban, mukhtalifal alwani wal ashkal, nau'i nau'i, shakali shakali. Wannan tunani da sun yi shi, Zai taimaka musu su yadda lallai akwai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kam ɗin wato da yawa kenan ake nufi, da yawa da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Sai daga ƙarshe shi Allah yake cewa me?
إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين.
To a cikin wannan fa halitta fa akwai ayoyi na Ubangiji, dalala ala qudratil khaliq lil ashiya. Akwai alamomi da ayoyi da suke nuni akan lalle Allah mai iko ne halicci komai, ba abin da Allah baya iya yi. Shi ya shimfida ƙasa, wa rafa'a bina as-sama, kuma ya ɗaga ginin sama gaba ɗaya. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, ai da yawa daga cikin su ba su kasance masu yin imani ba fi ilmin lahi, a cikin ilimin Allah. Ai wa ma'a hadha ma amana aktharun nas, tare da wannan ayoyi halittu na Ubangiji, duk inda kaga kwado akwai namiji da mace, kiyashi akwai namiji da mace, maciji akwai namiji da mace, a'a, kurciya akwai namiji da mace, tattabaru akwai namiji da mace, akuya akwai namiji da mace, tumaki akwai namiji da mace, awaki akwai namiji da mace, shanu akwai namiji da mace, zaki akwai namiji da mace, damisa akwai namiji da mace, giwa akwai namiji da mace, mutum akwai namiji da mace, aljani ma akwai namiji da mace. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Amma Allah ya ce ina, inna fi dhalika la'aya, wannan din aya ne akan samuwar Allah shi shi kadai, amma kash, wa ma kana aktharuhum mu'minin, da yawan mutane ba su zamanto masu imani da Allah ba. Ga ayoyin nan a fili, amma ina, sai dai su kama wani abu daban. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Lallai Ubangijinka shine al-azizu mabuwayi, alladhi azza kulla shay'in wa qaharahu wa ghalabahu kenan, wanda ya buwayi komai ya rinjaye shi ya fi ƙarfinsa. Arrahimu shine mai tausayi bi khalqihi da halitta tasa. Allah tausayinsa yake nuna fala ya ajal wato ala man asahu bal yu'ajjilu, baya gaggawa ga wanda ya saba masa, bari dai yana jinkirta wa duk wanda ya saba masa. Allah baya fushi da gaggawa ya kona mutane haka, ko Allah ya fushi ya ce an yi sabo, an yi luwaɗi a bayan ƙasa, ko an sha giya, ko an yi sata, an yi fasadi, bari in kifar da duniyar gaba ɗaya. A'a, rahim shine ma'anar rahim, mai jinkiri, ai ta saba masa, ya ta jinkirtawa, a saba masa ya jinkirta, ya haƙuri, su zage shi ya jinkirta, ya haƙuri. Al-aziz shine al-ghalibul qahiru rahimun bi ibadihi, ga galaba, ga rinjaye, ga kuma tausayin bayansa. Yana da tausayi tabaraka wa ta'ala, musamman biman taba wa anaba ilaihi, biman taba ilaihi wa anab, ga wanda ya tuba kuma ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan aya tana nuna mana lalle Allah mai tausayi ne, lalle Allah mai jin ƙai ne, lalle Allah mai sauƙaƙawa ne, kuma rahamar Ubangiji ta yalwaci kowa, hatta kafiri idan ya tuba Allah sai ya yafe masa. Lalle ya manzo Allah ka sani Ubangijinka mai mari mai rinjaye ne, sahibul izzati wal ghalabati wal qahar ne, rahimun mai tausayi ne, kuma alwasi'ur rahmati bi ibadihi, ta yanda bai yi wa mutane gaggawa ya musu azaba ba. To yanzu abin da za mu shiga, za mu fara fafatawa a cikin kisar annabawa. Da dama mun gaya muku surar ta kawo kisar annabawa. Annabin farko da aka fara kawo kisarsa shine kisar Annabi Musa tare da Fir'auna tare da Banu Isra'ila. Kuma Allah ya kawo kisan nan da wani uslubi wato na daban, akwai tsoratarwa, akwai firgitarwa a ciki. Kuma ita kisar ta yi bayani dangane da irin yaya Annabi Musa ya fafata da Fir'auna da mutanensa. Da ƙarshe kuma ta mana bayanin Allah ya halakar da wanda suka saba Annabi Musa, Ya kuma nitsar da su, shine Fir'auna da shi da mutanensa. Allah ramma mu ji me Allah ya ce akan isa.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين قوم فرعون ألا يتقون. قال رب إني أخاف أن يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qawma adh-dhalimin. An fara ambata Annabi Musa. Annabi Musa shine Musa bin Imran. Sunan baban Annabi Musa Imran. Musa dan gidan Imran. Dangantakarsa tana tikewa zuwa ga Annabi Yaqub. Shi ɗin Annabi Yaqub ɗan gidan Annabi Ishaq. Shi kuma Ishaq ɗan gidan Annabi Ibrahim alaihi assalam. Yanzu kaga a nan ana so a nuna ma Annabi Musa yana da alaƙa da Annabi Ibrahim. Shi ɗan gidan Imran ne, wanda Imran ɗin baban nashi in ka bi nasabarsa ka ta tafiya ka ta tafiya har za ta kai ka ta tike zuwa ga Annabi Yaqub. Yaqub shine baban Annabi Yusuf. Ina so ku gane alaƙar Yaqub baban Annabi Yusuf. Kaga a nan za mu gane ashi Annabi Yusuf ma yana da dangantaka da Annabi Musa. Shi kuma Yaqub ɗin jikan Annabi Ibrahim ne, shi Annabi Yaqub. To yanzu Annabi Yusuf me matsayinsa a wajen Annabi Ibrahim? Abokin wasa kenan ko tattaɓa kunne? Tattaɓa kunne ne, saboda baban shi jikan Annabi Ibrahim ne. Shi yasa aka ce Annabi Yusuf annabi dan annabi jikan annabi tattaɓa kunnen annabi. Annabi ya ce da shi a hadisi alkarim ibn alkarim ibn alkarim ibn alkarim, Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim. Allahu akbar. Waɗannan mutane malam sun ji daɗi. Allahu akbar ya Allah. Allah ya girmama su. Malam mutum ya zama annabi, alhamdulillah. Baban shi annabi, kakansa annabi, me ake nema? Yi wallah. Allah ya samu dace, mu samu rahama da rahamar da ya musu. To yanzu bari mu dawo kan Annabi Musa. Shi wannan bawan Allah Annabi Musa, malaman tarihi suna cewa an haife shi ne a ƙarni na 13 kafin a haifi Annabi Isa. Ƙarni na 13 kafin a haifi Annabi Isa. Kenan Annabi Musa ya riga Annabi Isa, shine a gaba. An turo shi ne a lokacin a wani da ake ce da shi Munfitah Ibnu Ramsis Athani, wani fir'auna kenan, shine Ramsis Athani. Fir'aunan da sunan fir'auna Ramsis. Ai ita fir'auna din kamar suna ne na wani matsayi, kamar yanzu a ce president. Kaga many of president, everybody can be a president, ko ba ka ba ne? Wani president wani, amma president ba shine sunan yanka ba. Governor, duk wanda ya sauka ya zama ba gwamna ba, wanda ya shigo ya zama governor. Shi wannan fir'auna an sha wahala da shi. Shi sa ƙur'ani ya ambace shi da yawa fir'auna, kuma abokin fafatawarsa shine Annabi Musa din.
An buga mutanensa Banu Isra'ila. Shi yasa da yawa daga cikin surorin Alkur'ani sun kawo labarinsa, wani lokacin a dunkule, wani lokacin a taƙaice. Allah ya kawo wannan kissa ta Annabi Musa da Fir'auna da su Banu Isra'ila a cikin Suratul Araf, Suratul Taha, duk akwai Suratul Qasas. Duk waɗannan surori guda uku ko huɗu da na faɗa, Allah ya yi bayanin dalla-dalla ne a ciki. To nan ma gashi Allah ya kawo kisar. Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qaumaz zalimina. Ka tuna yayin da Ubangijinka ya kirayi Annabi Musa, bawansa kenan, wa rasuluhu wa kalimatuhu ko wa kalimuhu, wanda shi yayi magana da shi, Musa bin Imran salawatullahi wa salamu alaihi. Nada rabbuka Musa, a ina ya kira shi? Ya kira shi ne a Turil Aiman, kuma ya yi magana da shi, ya gana da shi. Shi kaɗai ne a cikin annabawan Allah da Allah ya magana da shi duka gaba ɗaya, ba wanda Allah ya magana da shi in ba shi ba. Shi yasa ake ce da shi kalimullah, ma'ana abokin maganar Allah. Allah ya magana da shi kuma ya aiko shi kuma ya zaɓe shi, ya ce tafi wajen Fir'auna da shi da mutanensa. Allah ya ce wa kallama Allahu Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Da Allah ya zo tura shi don ya nuna masa babban aiki zai tafi, sai ce ani'til qaumaz zalimin, tafi ya kai Musa, tafi wajen mutane azzalimai. La ilaha illallah. Allah da kansa ya ce Fir'auna azzalimi ne. Malam, shugaba mai mulki mai zalunci bai yi ba, bai yi ba. Haga Allah shi ke hana zalunci, amma da kansa ya san Fir'auna azzalimin mai mulki ne, macuci. Ani'til qaumaz zalimin, qauma fir'auna, tafi wajen mutanen Fir'auna, yi musu wa'azi. Ala yattaquna, ba za su ji tsoron ba, ba su kiyaye ba, ba su ji tsoron Allah ba, ba su kiyaye dokokin Allah ba. Allah yana gaya masa haka, Annabi Musa ya ce qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Ya Ubangiji, ina jin tsoron kada mutanen nan su ƙaryata ni, azzalumai ne, in naje za su ƙaryata ni. Malam, ka duba, annabi da kansa yana jin tsoron a tura shi wa'azi wajen mutane azzalumai. Dan ka tura wani malami wa'azi wani guri, ya ce bari ya kimtsa, a bashi ɗan lokaci sai ya kimtsa tukuna, ya yi laifi? A'a. Yawa wannan fa kaga annabi ne yana tare da taimakon Allah. Allah ya ce je ka wajen mutane azzalumai, shi da kansa ya ce azzalumai ne. Qala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Ya ce ya Allah, ni ina jin tsoron waɗannan mutanen za su ƙaryata ni. Wa yadhiqu sadri, zuciyata za ta yi kunci, kirjina zai matse in aka ƙaryata ni, zan ji ba daɗi, kuncin zuciya, bacin rai. Wala yantaliqu lisani, gashi kuma harshe na ba a sake yake ba, dan yana da i'ina shi Annabi Musa, kamar yadda muka yi bayani a can baya. Wato yana da al'uqda allati kanat alaihi, yana da wani i'ina da yake harshensa. Yace ya Allah, ga wannan larurar ke tare da ni, kuma mutanen nan ba za su ƙaryata ni ba, ina jin tsoro, ni dai ina Allah ina jin tsoro. Yace fa arsil ila Harun, Allah ka taimaka mun ka haɗa ni da ɗan uwana Haruna ya raka ni mu je. A can gurin a baya Annabi Musa ya ce ka haɗa ni da Haruna saboda shi afsahu minni lisanan, fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan, dan uwana Haruna ya fi ni fasahar harshe, Haɗa ni da shi ya Allah, ya Allah. A lokacin fa ba Annabi Haruna ba a sa shi ya zama annabi ba. Shi Annabi Musa shi ya roƙi Allah ya mai da ɗan uwansa, wansa ne Annabi Haruna, ya ce shi ma ka aika mai mana ya zama annabi. Daga nan aka ce ya kamata malamai su yi koyi da Annabi Musa, su yi sha'awar a samu malamai irinsu irinsu ‘yan uwansu za su taimaka musu. Kada mutum ya ji a ransa kawai sai dai shi kadai. Ai ba taɓa yin haka ba, inda a ce kai kai kadai ake yi, ai da ba a rubuta ma tafsirin ko ilimin ka karanta ka gane ba. Da ka malamai su so ‘yan uwansu malamai, su so a yawaita, a yi ta wa'azi, a yi ta da'awa. Wannan al'ummar yawan tafa mutum ɗaya fa bai zai iya mata ba. Kuma duk inda malami ya kai da ƙoƙarinsa da himmarsa da da'awarsa, wallahi mutanensa sun fi ƙarfinsa, bai zai iya gamsar da su ba. Ka musu juma'a, ka musu idi, ka musu babbar sallah, ka musu kamsu salawatu, ka musu sulhu, ka ɗaura musu aure, ka musu wa'azin safe, ka musu na dare, ka musu na rana, ka je tarurrukansu, ka je kaza, duk kai ɗaya wallahi ba za ka iya ba. Ka yi rubutu, ka yi sallah, ka yi nafila, ka kula da iyalinka, ka kula da kaza, ka yi kaza, appointment, abubuwa, commitment da yawa, sunguloli da yawa, ba za ka iya ba. Ya kamata ka samu wani ko wasu ɗalibanka su riƙe wani gurin, ko abokananka su ma su riƙe wani abun, kowa ya je ya yi ta yi, Allah ya sa masa albarka a ciki. Amma mutum ya mamaye ya ce dole sai shi kaɗai, ko dole sai shi kaɗai za a ji, za a ji. Yau ai Allah bai yi duniya dama a ji kai ɗaya ba, annaba ma ba guda ɗaya kawo ba, annaba ma sai da ya kawo da yawa da yawa da yawa, ba a ma san yawan annaba ba. To ya wani zai ce sai shi kaɗai, ko a zamani sai shi kaɗai, bai so ya ji ɗuriyar kowa sai shi kaɗai. Ai Allah ma bai yi alkawarin duniya ta zama wato kai kai kaɗai ba, bai zai taɓa yiwa ba, tunda jama'ar suna da yawa. Ka duba malam ikhlasi irin na Annabi Musa, duba matsayi irin na annabta, amma sai ya ce wa Allah, aika wa ɗan uwana shi ma ya zo mai aikin tare da shi. Fa arsil ila Harun. A can wata ayar Allah ya ce qala sanashuddu adudaka bi akhika wa naj'alu lakuma sultanan fala yasiluna ilaykuma antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Haka ne? Bi ayatina antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun. Ai da muku alarammomi da an tsallake sai kun yi magana. Allah ya saka da alheri. Ai shi yasa na ajiye ka a kusa da ni, amma sai na sa ka ta hagun dina dan kar ka wuce gona da iri. Da kayi kaza sai in buga maka gula guda ɗaya ka nutsu. Ko da yake ya Allah fa arsil ila Harun. Allah ya ce za mu ƙarfafe ka da ɗan uwanka, sanashuddu adudaka bi akhik, za mu ba ku ƙarfi, za mu ba ku mulki, za mu ba ku power, sultan. Ku tafi da ayoyinmu da ku da waɗanda suka bi ku, insha Allah ku ne masu galaba da nasara. Annabi Musa a nan cikin suratu Shu'ara'i sai ya faɗi meye dalilin da yasa yake jin tsoron kada, wato yana jin tsoron ya tafi wurin Fir'auna da mutanensa. Ya ce walahum alayya zambun fa akhafu an yaqtulun, ina da wani laifi da na yi musu, ina jin tsoron kar su kashe ni. Za ka iya tuno wannan laifin? Ya kai shiru ba ɗazu an maka kabbara kana dariya ba? Shi kenan karanta mu a cikin
ولما ورد ماء مدين وجد
عليه أمة.
عليه أمة من الناس يسقون ووجد
Ka tafi da nisa, ka tafi da nisa, ka tafi da nisa, can can za ka sauka ƙasa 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 alarama. To kun ɗan baka dama ka ɗan numfasa.
Bari ci gaba da bayani, ka numfasa wurin, ka dan gano wurin.
ودخل المدينة على حين
غفلة من أهلها. To.
فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه.
To kissar yadda Allah ya kawo mana yanzu anan, ba anan Musa ya ce walahum alayya dhanbun fa akhafu an yaqtulun ba? Ina da wani laifi da na yi musu, ina jin tsoron kar su je su rama su kashe ni. Daga nan aka ce duk wanda ya san yayi wa wasu mutane wani laifi, to ya bi a hankali wajen shiga wajensu ba, don za su iya ɗaukan fansa a kanka. In ka san ana jin haushinka, in ka san ana fakonka, in ka san ana dakonka, ko malami ne kai mai wa'azi, ko ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa, ina baka shawara ka bi hankali. Kaga Annabi Musa, Allah ya ce tafi, tafi wajen mutanen na azzalumai. Kaga Allah da kansa ya ce azzalumai ne. Ya ce a'a Allah, ina jin tsoron fa na ɗan musu wani laifi, fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni. A'a, ashe annabi ma yana jin tsoron a kashe shi. Mutuwan nan fa malam ana jin tsoron ta. A ƙwarai da gaske, ƙwarai ku da gaske. Yau ai Annabi Musa dai shi din ne dai, shi din ne dai da Allah ya tura masa mutuwa ta je ta ɗauke shi, ya zabge ta da mari, ya make ta, ya zubar da ita. Mutuwa ta koma wajen Allah ta ce, ya Ubangiji, ka tura ni gurin bawanka da baya son mutuwa, shine Annabi Musa. Allah ya ce wa mutuwa, ki je ki same shi ki gaya masa so yake ya zauna a duniya ya daɗe, eh, so ya samu bayan tinkiya, misali gashi irin na tinkiya, ya damƙa. Kowane gashi ɗaya an ba shi shekara 100 a kai ko ɗaruruka, ita zama. Mutuwa ta zo ta samu annan Musa, hadisin Bukhari, ta ce kaji kaji abin da Allah ya ce in ce da kai bayan marin da kai, kakka mutu. Anan Musa ya ce to wai bayan wannan shekarun sun tafi, sun tafi, sun tafi, me zai faru? Ta ce sai in dawo kuma sai in ɗauke ka. Sai ce yanzu ma bismillah. Ku rinka gane uslubin Qur'ani, ku rinka gane abin da Qur'ani yake magana a kai, fiqihu da istinbat. Na farko, annabin Allah ne, yana da ƙarfi, yana da fawa, yana da mulki, yana da iko. An ce je wa'azi amma wajen mutane azzalumai, amma shi da kansa ya ce in waɗannan mutane fa azzalumai ne, ina jin tsoron kar su kashe ni. To ashe wannan yana nuna mana muhimmancin taka tsantsan hatta a da'awa. Malami mai wa'azi, duk wurin da aka ce wuri ne na azzaluman mutane, maƙiya Allah, masu faɗa da gaskiya, to ya daina zuwa yana gaggawa a gayyace shi kawai ya je faɗa cikin waɗannan mutane. Wannan ba fa imani ba ne. Dole ne mabiya malami, 'yan kwamitin da suke tare da shi su zama masu bincike duk inda za a gayyaci malami, musamman irin wannan ƙasa akwai abokanan gaba da yawa. Wasu ma suna iya fakewa su yi gayyatar ƙarya, su gayyace ka da wani suna, ba mutanen kirki ne suka gayyace ka ba, a lulluɓe abubuwa a gayyace ka, ashe makiya ne suka gayyace ka. An sha yin haka din, a gayyaci mutum, mutum ya ɗauka gurin yan uwansa ne, sai ya je ga ya faɗa hannun wasu wanda ba su ba ne. Sai mutum ya dira sai ga a'a. To a rinka bincike, a daina fita wajen wa'azi, kuma a daina tura malamai wa'azi ba tare da an tabbatar da security da amincin wurin da za a tura su ba. Wallahi kuskure ne, musamman a irin wannan zamani da ake da ƙarancin security, a rinka tura malami wa'azi kawai a gayyace shi. Kun san garinku ana cikin tashin hankali, ba nutsuwa, ku gayyaci wani malami ku kira shi wa'azi, hanyar garin kaɗai bala'i ne wuce ta, zaman cikin garin babu garanti, ku kanku ɗarɗar kuke. Wai kawai wai wani ustazu ya yi aure, wai sai ce sai ya kira wani wai shahararren malami, wai ya zo ya masa walima. Yanzu wannan daidai ne? Ba daidai ba ne, wannan rashin ƙaunar malami ne. Da haka in dai har Annabi Musa ya ce fa akhafu an yaqtulun, ina jin tsoron kar su kashe ni, To akwai laifi idan malami ya yi taka tsantsan kai ya je inda za a kashe shi? Kuma burgewa ne mutum ya je a kashe shin? Ha, ya yi mutuwar shahada, amma an yi asarar iliminsa, an yi asarar karatunsa, an yi asarar iyalinsa, sun yi asararsa, sun zama suna zaman takaba, 'ya'yansa sun zama marayu, wa'azin da ke karatun da yake duk gaba ɗaya an rasa. Ai malami ba a so ya tafi sai dole. To yaya za ku ɗauki malamin ku je ku danna shi cikin halaka, ko ku gayyace shi cikin halaka? A cikin garurrukan nan da ake ɗauke-ɗauke ana make-make a shekarun nan, wani kawai wata rana ya bugo mun waya da daddare, aka rama kalla, kai wa'azi yana alhamdulillah, malam kuna ƙoƙari fa. Na ce Allah saka malam, ai muna da wata gayyata gagaruma, ai za mu gayyace ka, za ka zo kai mana wa'azi. Na ce ina? Ya ce gari kaza. Na ce ba dai ni ba, tabɗi me zai kai ni? Ga Annabi Musa nan yana cewa akhafu an yaqtulun. To burgewa ne kewa ne ka je ka jefa kanka halaka? Garin da ba a masu wuciya ma ba sa wuciya sai da escort ba. Na ce ina almajiri na ku zo ina ɗan lallaɓawa, ku zo ku je ku kai ni cikin masifa? A'a. Na ce a'a, ku je malaman garin ku su ta muku wa'azin ku. Mu Allah ya takaita mana yanzu za mu takaita a gurin da yake da zaman lafiya, ko ba haka ba ne ba? A'a, ba malam, a kula ba ta kuna wasa, a mai da hankali, a nutsu. To Annabi Musa da ya fito sai tarar da wasu mutane suna faɗa su su biyu, ɗaya cikin mutanensa ne, ɗaya kuma cikin ainihin wato mutanen garin ne maƙiya. Yaya aka yi ashe abin da ya faru, shi ɗayan mutumin Annabi Musa ya je ya yi itace a gona, sai ɗayan shi baƙib ɗan sai ya ƙwace kayan itacen kuma ya ɗora a gadon bayan mutumin Annabi Musa, almajirin Annabi Musa kenan, ya ce kai mun gida. Haba malam, ka ƙwace min kaya ka dake ni kuma ka ce in kai maka gida, wulakancin yayi yawa. Wop, sai ga Annabi Musa ya zo wuciya, sai ya ce yawwa ya annabin Allah Musa, kaga ga wannan ya cuce ni, tunda kuma annabin Allah ne masu wa'azi, taimaka min. Annabi Musa ya wancan mutumin magana ce kai yaya za a yi ka ƙwace masa itace, ka masa kaza, ka masa kaza, kuma ka zo ka ce wai sai ya kai maka gida, kai wani irin mutum ne haka, ka daina wannan ba kyau. Kawai sai yau Annabi Musa rashin kunya ya ce kai get, sai Annabi Musa ya gasa masa rankwashi. Ka san annabi guda ɗaya in ya maka duka ɗaya, wato ba dukan mutum ɗaya ba ne ba, da ya gasa masa rankwashi, yana rankwashinsa kawai sai ya mutu. Amma ba ni na faɗa ba, a makaranta musu musu.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه.
Ai wannan shine rankwashin ai fa wakazahu Musa.
قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Hak yana rankwashinsa yana mutuwa, Annabi Musa da kansa ya ce ka amma wannan aiki ya zama aikin shaidan, da na sani da ban rankwashe shi ba wallahi. Daman shaidan aduwwun mudillun mubin, maki ne mai batarwa, mabayyanin batarwa. Me ya faru a ramma?
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له.
Ya ce ya Allah, na zalunci kaina, na yi wannan abu ban ji daɗi ba da na yi kisan kai. Jama'a ku lura fa, ina masu ɗaukan makami su kashe wani. Yanzu wannan annabi ne fa, da kuskure ne don ladabtarwa fa, rankwashi rankwashi ai kaga baya kisa. Amma malam duba da wannan mutumin ya mutu da kansa, Annabi Musa ce ya Allah, na zalunci kaina, ina neman ka gafarta mu. Ina wanda yake nuna wani ya ce wallahi sai na kashe ka? Ina wanda ake magana ce wani wallahi ni ne ajalinsa? Ina wanda ya kashe, ya kashe, ya kashe, yana ma yawo da makami ma shi kawai da an samu huda ciki yake yi. To yau ga annabin Allah fa, ɗan aljanna ne wannan, amma yana cewa inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la, Allah ka gafarta mu, kuma Allah ya yafe masa. Sai ya ce mi?
إنه هو الغفور الرحيم.
قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين. فأصبح في المدينة خائفا يترقب.
To kaji abin da na gaya ma ɗazu ko? Sai gashi Annabi Musa ya wayi gari a garin yana cikin tsoro, yana ɗarɗar. Saboda me? Ya kashe musu mutum. Wannan fa annabi ne fa, yana jin tsoron waɗannan mutane da Allah ya ce anitil qawmaz zalimin. Dan adam ne shi. To me ya faru, malam?
فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه.
Sai ga wanda ya nemi taimakonsa a jiya ya ce, ya Musa, taimaka mun, wannan mutumin ya zalunce ni. Sai kuma ya zo ya sake dawowa, ya sake zuwa gurin Annabi Musa kuma yana neman wani ƙarin taimakon, ya ce kai, innaka lagawiyyun mubin.
قال له موسى إنك لغوي مبين.
Wallahi da irin murya ta kake da tafi maka wallahi. Ka kama murya ka butawa, ba ni ne oganka ba. Ya ce lalle kai lalle mai rudarwa ne, mai batarwa ne, mabayyani. Wallahi lokaci yayi kuma gashi isa ya zamu yi. Kai haƙuri, bari mu dan datse ka kawai a nan. Abinda na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Gobe insha Allah sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daman jiya an tashi masu.